الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد ونبينا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci na tsakanin magariba da isha a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center, wanda yake yau 7 ga watan Rajab, 1447, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 12, 2025. Kamar yadda aka saba, ana gudanar da muhadara a wannan masallacin tun daga ranar Talata aka soma, Talatan da ta gabata aka soma gabatar da muhadara har zuwa yau, wanda yau ma insha Allah za mu ci gaba da wannan muhadara in Allah ya yarda. Insha Allah kuma ni ne zan yi gabatar akan topic da yake magana muhimmancin alwala da abin da yake karya ta. Kamar yadda muka sani, ababe ne yawanci da muka sani, amma tunasarwa ne, za mu tunasar, domin an ce tunasarwa yana da amfani. Da fari, alwala ita ce wanda ake amfani da ruwa a kan keɓantattun gaɓoɓi da niyyan yin tsarki. Shi alwala ibada ce, ko kuma mu ce ita alwala ibada ce wacce aka wajabtar a kan aikata waɗansu ibadu. Misali kamar sallah da taɓa Alƙur'ani da yin ɗawafi. Wannan yana daga cikin aikata su sai tare da alwala. Duk da yake an yi saɓani akan taɓa Alƙur'ani, wasu malamai sun ce za a taɓa shi ba tare da alwala ba, wasu kuma sun ce sai da alwala. Amma mafi yawan malamai an rinjayar akan cewa sai da alwala ake taɓa Alƙur'ani. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana yadda ake yin alwala a cikin Alƙur'ani, ko kuma ya kawo a cikin Alƙur'ani cewa: "Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn." Wato, mu wanke, ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka tashi yin sallah, ku wanke ainihin fuskokinku da hannayenku zuwa gwiwowi, kuma ku shafi kawunanku, sa'annan ku wanke ƙafafuwanku zuwa idon sawu. Yana nuna maka sallah ko kuma yadda ake yin alwala, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo a cikin Alƙur'ani mai girma. Sallah, ganin cewa muhimmancin sallah, mu duba muhimmancin ita sallan karan kanta, domin an kawo tana ɗaya daga cikin ginshiƙai da aka gina musulunci a kai, kamar yadda ya zo a hadisi cewa buniyal Islama ala khamsi. Bayan an ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, sai aka kawo ita sallah saboda me? Muhimmancinta. Sai aka kawo ita ce da zaran mutum ya karɓi musulunci, babu wani abun da za a fara nuna masa sai sallah. Saboda me? Saboda muhimmancin wannan sallah. Don haka sai kuma aka ƙara nuna mana muhimmancin sallah, cewa ko da mutum bai da lafiya, in dai ba ya fita hankalinsa ba, to dole ne ya yi sallah. Kamar yadda mai Ashmawi ma ya kawo cewa mutum zai yi sallah a tsaye, bi ma'ana ya yi sallah a tsaye shi aka fi so. Ma'ana ya ce al'awwal ƙiyamu bin gairi istinadi, tsayawa ba tare da dogaro ba. Summa ƙiyamu bi istinadi, sannan tsayawa tare da dogaro. Sannan sai ya sake cewa summa julusu bin gairi istinadi, zama ba tare da dogaro ba. Sannan ya sake cewa summa julusu bi istinadi, sannan zama tare da dogaro. Bayan wannan ma sai ya ƙara da cewa mutum in hakan ma ba zai yi ba, ma'ana mutum in ba zai sallah a tsaye, in ba zai iya yi a tsaye ba, zai yi a tsaye da dogaro. In ba zai iya yi da dogaro ba, zai yi a zaune ba tare da dogaro ba. Hakanan kuma in ba zai iya hakan ba, zai yi sallan a zaune tare da dogaro. In kuma ba zai iya hakan ba ma, zai yi ta ta gefen daman shi ko kuma ta gefen hagun shi. Hakan ma in ba zai yi ba, ta bayansa ya rinka nuni tare da niyya cewa yana yin sallah, saboda nuna maka muhimmancin sallah. Baishin wannan aka ƙara da cewa ita sallah awwalu ma yuhasibu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salatu salatuhu. Farko abun da za a ma bawa hisabi a ranar gobe kiyama shine sallarsa. Duk dai a nuna maka muhimmancin sallah. Me yasa na kawo wannan? Saboda mu gane cewa duk da muhimmancin sallan nan, sai aka ce sallan ba za ta karɓu ba sai tare da me? Sai tare da alwala. Alwalan ma sai ka yi ta cikakkiya yadda shari'a ta kawo. Don haka mutum ba zai je ya yi sallah haka nan ba tare da alwala ba. Haka kawai ka yi sha'awai ko kuma ka yi niyyar yin nafila ko wata sallah, ka tsaya kawai ka yi sallah ba tare da alwala ba, ba zai yi ba, sai da alwala. Don haka sai kenan wannan ma kawai ya isa ya nuna mana muhimmancin ita alwala. Sa'an nan kamar yadda muka ba da misali cewa taɓa Alƙur'ani, ana buƙatar mutum ya yi alwala kafin ya ɗauki Alƙur'ani mai girma ya yi karatu. Kaga shi ma Alƙur'ani in ka karanta shi, kamar yadda malamai suka yi bayani, kowane harafi ɗaya za ka samu lada 10. Duk da wannan aka buƙaci cewa ka yi alwala kafin ka taɓa wannan Alƙur'ani, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa la yamassuhu illa al-mutahharun. Kamar yadda muka yi bayani a farko, duk da cewa wasu malamai suna cewa za a iya ɗaukan Alƙur'ani ba tare da an yi alwala ba, amma mafi yawancin malamai sun ce sai da alwala za a taɓa Alƙur'ani, saboda nuna ainihin ko kuma girmama wannan Alƙur'ani. Sannan kuma ɗawafi, kamar yadda muka ba da misali, ba za ka yi ɗawafi ba sai tare da alwala. Saboda haka alwala yana da matuƙar muhimmanci. Duk ɗawafin da za ka yi da muhimmancin da ɗawafi yake da shi, wanda malamai suna cewa duk wani taku da kai na ƙafanka na ɗaya da ka taka, za a ɗaga darajanka. Ƙafa ɗaya da ka ɗaga kuma za a kankare maka zunubinka. Haka za ka rinka yi lokacin da kake zagawa, ana kankare maka zunubanka, ana kuma ɗaga darajanka. Za ka samu daraja da lada. Amma duka wannan ba za ka yi shi ba, ba zai karɓu ba ko ka yi shi, har sai ka yi mai alwala. Don haka wannan kaɗai ya isa nuna mana mai muhimmancin alwala. To, ahamiyatul wudu, muhimmancin alwala na ɗaya wanda za mu kawo shine a nan. Wannan na gabatar ne don mu gane muhimmancinsa, amma muhimmancin alwala na farko shine ainihin mahabbatullahi alal abd, wato soyayya ga bawa Wajen Ubangijinsa. Ma'ana Allah zai so mutum, wannan bawan da yake kasancewa da alwala. Bi ma'ana alwala tana sa Allah ya so mutum. To me mutum yake buƙata in ba soyayyar Allah ba? Ya kamata a ce duk wani neman soyuwa da za ka yi a wajen wani ko a wajen wani abu daban ko duniya, a'a, babba mai muhimmanci shine ka nemi mai karɓuwa a wajen Allah, ka samu yaddan Allah. Idan Allah ya soka, to shikenan, komai ma insha Allah za ka samu. Don haka ita alwala tana sa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya so bawansa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Lalle Allah Maɗaukakin Sarki yana son masu yawan tuba, sa'annan kuma yana son mutane tsarkakakku waɗanda suke kasancewa da alwala. Mutum ya kamata ya zamanto a koda yaushe yana tattare da alwalansa, ba wai sai lokacin ibada ba kawai. Yana da kyau idan mutum ko da ya je ya biya bukatansa, misali ya je bayan ɗaki ko ya gabatar da fitsari ko bayan gida, ba wai tsarkin kawai ba, a'a, bayan ya yi tsarki to ya yi alwala, ko da ba lokacin sallah ba ne. Ya zamanto dai a kowane lokaci ka zamanto kana tare da alwalanka. To hakan yana da kyau, yakan iya kawo jawo ma cewa Allah ya soka, domin musulmi ya kamata a koda yaushe yana cikin tsarkinsa, domin komai ma na iya kasancewa. Kamar yadda muka sani, kamar baƙi ne mu a nan duniya, a kowane lokaci mutum zai iya tafiya. Saboda haka in ka kasance a cikin tsarki, duk wani abun da ya kasance da kai, to kaga ka tafi a cikin me, a cikin tsarki tare da soyayyan Ubangiji. Sannan kuma wannan alwalan takan kare mutum daga dukkan wa'ansu sharruka. Abu na biyu, muhimmancin alwala na biyu shine tarfa'u darajat, tana ainihin ɗaukaka darajar mutum. Ita alwala tana ɗaukaka darajar mutum. In kana son ka samu ɗaukaka, ka samu darajanka ya ɗaukaka, to ka rinka kasancewa da alwala. Kamar yadda ya zo cewa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ala adullukum ala ma yamhullahu bihil qada, bihil qadi'ati, bihil qadi'a, na'am, bihil qadaya, wa yarfa'u Allahu wa yarfa'u bihi darajat." Shin ba zan nuna muku abunda in kuka aikata shi zai kankare muku ainihin zunubanku kuma ya ɗaukaka darajanku? Sai suka ce ƙalu bala, suka ce ƙalu bala ya Rasulullah, suka ce eh ya manzon Allah, muna buƙata. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa: "Isbagul wudu'i alal makarih", kyautata alwala akan makarihi. Bi ma'ana malamai sun ce almakari yana nufin ainihin aikata alwala a lokacin da baka son yi, lokacin da zuciyanka ba ta so, lokacin da ta zamanto tana da wahala, musamman kamar irin lokacin sanyi, baka son taɓa ruwa, amma haka ka jure ka yi alwala. Kana ƙiuyan taɓa ruwa, amma da haka za ka jure ka je ka yi alwala. Ko kuma irin mutum sallah ya jira daga sallah zuwa wata sallah, kaman mutum ya yi sallar magariba ya zauna ya jira har zuwa isha, ko kuma yawaita tafiya zuwa masallaci. Waɗannan ababe ne wanda ainihin mutum ba yakan sa ba kowa ba ne yake samu ya aikata wannan. Ma'ana yakan sa mutum ƙiuya, ko kuma shaiɗan yana hana mutum aikata irin waɗannan abubuwa. To irin waɗannan su ne malamai suka ce almakari, juriyan da za ka yi a lokacin sanyi ka yi alwala. To wannan alwalan da ka yi a wannan lokacin Takan ɗaukaka mai darajanka, takan ɗaukaka darajanka, kuma tana kankare maka ainihin laifuffukan da ka aikata, ma'ana zunubin da ka aikata. Saboda haka alwala yana da matuƙar muhimmanci. Sannan muhimmanci na uku shine alamatun li ummati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ita alwala alama ce ta al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa a ranar tashin alkiyama al'ummansa za su zo a cikin farin fiska da kuma ƙafafu. Bi ma'ana al'umman Annabi za a gane su ta ainihin gaɓoɓin alwalansu, domin ranar tashin alkiyama gaɓoɓinsu za su zo, gaɓoɓinsu suna haskakawa. Ta wannan ne za a gane ainihin al'umman Annabi. Dukkan al'umma za su zo su ba tare da wannan hasken ba, amma su al'umman Annabi za ka ga wuraren alwalansu suna haskakawa. To wannan alama ce da za a gane cewa waɗannan su ne mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna ummati ya tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina." Lalle ne mutane na za su zo ranar tashin alkiyama suna masu farin fuska, fari a fuska da kafafu. Imana fiskokinsu na haskakawa, hannayensu na haskawa, ainihin ƙafafuwansu yana haska. Duk wurin da ake wankewa yayin alwala zai rinka haskawa ranar gobe kiyama. Kaga wannan ma wata daraja ce ta musamman ga al'umma. Don haka alwala tana da muhimmanci a koda yaushe, kasancewa da ita shine abun da ya kamata kowane musulmi ya zamanto yana tare da wannan tsarkin. Sannan muhimmanci na biyu, ita alwala ya ce sababun min asbabi istijabati du'a, dalili ce da take sa a amsa addu'ar mutum. Idan mutum yana tare da alwala, to wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da zai sa a amsa maka addu'anka yayin da kake addu'a kana neman biyan buƙata a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ya zo cewa rawa Abu Dawud wa an Ma'az bin Jabal qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ma min muslimin yabitu ala zikrillahi Tehran فيتعارى من الليل فيسأل الله خيرا من الدنيا والآخرة إلا أعطاه الله إياهم. Yace ba wani musulmi ko kuma mumini wanda zai kwana da tsarki, ya kwana yana ambaton Allah kuma yana tattare da tsarki, ma'ana yana da alwala, kuma ya tashi da dare ya roƙi Allah wani alkhairi na duniya da lahira, fashe Allah ya biya masa wannan bukatan. Don haka a kenan in kana son ka samu biyan bukatanka, to ka tashi ka yi alwala, ka kwana da alwala, ka tashi ka ɗan gabatar da raka'o'i ko da biyu ne, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki bukatunka, Allah zai ji kuma zai amsa maka. Malamai sun ce ko da ma idan mutum ya yi alwala ya kwanta a cimfiɗinsa, sai ya farka ya tashi ya zauna ya yi addu'a, yayin da ya farka ya yi addu'a, ko da ma bai gabatar da ainihin wata nafila ba a wannan lokacin, Allah zai karɓa masa mai addu'ansa. Saboda me? Saboda kwanciya da yi da wannan alwala. Shi yasa aka ce alwala tana ɗaya daga cikin ainihin wacce take sa a amsa ma mutum addu'ansa, bi ma'ana ɗaya daga cikin muhimmancin alwala. Don haka yana da kyau mu rinƙa kwana da alwala, za mu samu mai biyan buƙata yayin da muka yi addu'a a wannan lokaci. Sannan kuma za mu sami tsari Na daga ainihin shaiɗanu. Ba za ka yawaita yin mafarke-mafarke ba, saboda me? Alwalan nan da kake tattare da shi zai kare ka daga shaiɗanu wanda za su sanya ka kana yin mafarkin da ba kai ba gindi. Kuma za ka samu tsari, kariya yayin da kake kwance. Daraja ko kuma muhimmancin alwala ta biyar ita ce, almala'ikatu tad'u liman nama Tehran. Mala'iku za su yi ma wanda ya kwana da alwala addu'a. Za su yi masa mai addu'a. Mala'iku, kamar yadda muka sani, bayi ne, ko kuma mu ce waɗansu bayi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda su ba sa saɓawa Ubangiji, suna aikata duk wani umarnin da Allah ya umurce su. So waɗannan ka samu suna maka addu'a, to kaga ai ba ƙaramin abu ba ne. Don haka kasancewa da alwala, mala'iku, in mutum ya kwana da alwala, mala'iku za su rinƙa yi masa addu'a. Kamar yadda ya zo rawa Ibnu Maja, ya ce an Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhuma qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: tahiru ajsadakum tahirukumullahu, fa innahu laysa min abdin yabitu Tehran illa bata ma'ahu min shi'rihi malakun la yuqallibu sa'atan min al-layli illa qala: allahumma ighfir li abdika fa innahu bata Tehran. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku tsarkake jikunanku, Allah Maɗaukakin Sarki zai tsarkake ku. Yace lalle ba wani bawa da zai kwana da tsarki face ya kwana tare da mala'ika tattare da shi, kuma a duk lokacin da ya juya da daddare, duk wani juya wanda ya yi da daddare, to wannan mala'ika zai rinka masa addu'a cewa, ya Ubangiji, ka gafarta ma wannan bawan naka, saboda me? Saboda ya kwana da alwala. To haka nan duk wani juya wanda kai yayin da kake kwance, shi mala'ikan zai rinka maka addu'a. A sai kenan yana da kyau mu kasance muna kwana da alwala domin samun wannan addu'a ta mala'iku kuma da tsari na mala'iku, don babu wani abun da zai same ka a wannan lokaci saboda mala'iku suna tsare da kai. Sannan kuma za su rinka yi maka addu'a a ko da yaushe, a duk wani motsinka za su rinka maka addu'a: ya Ubangiji, ka gafarta ma wannan bawan, ya Ubangiji, ka gafarta ma wannan bawa. A wannan lokacin in Allah ya karɓi addu'ansu, kaga an yafe maka, an maka gafara daga dukkan ainihin ayyukanka da ka aikata mara kyau. Saboda haka mu yi ƙoƙari ko da yaushe mu rinka kasancewa mun kwanta da alwala. Kada mu zo kawai mu sha hira, mu ɗebi gajiya, mu zo mu kwanta kawai ba tare da mun tuna da cewa alwala tana iya kare mu, tana iya kuma ba mu samun dama a yi mana addu'a, a nema mana gafara daga ainihin bayin Allah waɗanda ba sa saɓa masa, waɗanda suke bin umarninsa, ba irin mu ba masu saɓawa. Sai a muhimmanci na shida na ƙarshe wanda zan kawo a wannan wuri shine wahiya yanghsilu qadiyati. Ita alwala tana kankare ainihin zunubai, tana kankare zunuban bawa. Don haka yawaita alwala yana da kyau. Ko da ma kana da alwala, idan ka yi sallah misali, to yana da kyau ka je ka jaddada, domin jaddada alwalan zai sa kuma ko da ka aikata wani abu mara kyau a wannan lokacin da ka sake alwala, to ka sake Ainihin tafiyar da wannan zunubin da ka aikata, domin shi alwalan yana kankare laifuffukan da mutum ya aikata, kamar yadda ya zo cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: Man tawadda'a fa asana wudu'a, man tawadda'a fa asana wudu'a, kharajat qadayahu min jasadihi hatta takhruja min tata azfarihi. Cewa duk wanda ya yi alwala kuma ya kyautata alwalansa, to dukkan ainihin laifuffukansa sun fice, ma'ana laifuffukansa da ya aikata duka su tafi, wanda ya aikata, wanda suke tattare daga jikinsa, hatta har ma ainihin zunuben da suke ƙarƙashin faratunsa duk sun tafi. Duk lokacin da ka yi alwala, to laifuffukan da ka aikata duka za su tafi, kamar yadda ya zo yake cewa: iza tawadda'a abdan, idan bawa, iza tawadda'a abdan musliman, idan bawa musulmi yayi alwala, awil mumin, ko kuma mumini, fangasala wajhahu kharaja min wajhihi, idan ya wanke fiskansa, ya ce kharaja min wajhihi kullu khadi'ati nazara ilaihi ko nazara ilaiha bi ainihi, dukkan ainihin laifukan da ya aikata da idanunsa, ma'ana wani abun da ya kalla mara kyau wanda zai janyo masa zunubi, domin idanu ma dukkan gaɓɓenmu suna jawo mana mai laifuffuka ko kuma zunubai. Duk wani kallon da kai na haramu, to wannan alolan da kai yayin da ka wanke fiskanka, to ruwan zai tafi da wannan zunubin gaba ɗaya. Sannan ya ce, ya ƙara da cewa, ya ce fa'iza gasala yadaihi kharaja min yadaihi kullu khadi'ati kana baɗashatha yadahu ma'al ma'i. Hakanan ya ce, hakanan idan ya wanke hannayensa, dukkan ainihin laifukan da ya aikata da wannan hannayensa, to duka wannan zunubin su ma sun tafi da wannan ruwan, ma'ana ruwan da ka wanke hannayenka zai tafi da wannan zunubin gaba ɗaya. Sannan ya ƙara da cewa hakanan fa'izan gasala rijlaihi kharajat kullu khati'ati mashatha rijlaihi ko mashatha rijlahu ma'a ma'i, ma'ana dukkan ainihin zunubin da ya aikata da ƙafafunsa ya taka wajen zuwa ko wani wuri da bai kamata ba, duk dai wani zunubi da ƙafafuwansa suka janyo masa, to idan ya wanke su, wannan zunubin duk sun tafi. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. A sai a ko da yaushe muke yin alwala, to dukkan laifuffukanmu sun tafi gaba ɗaya. Don haka yana da kyau mu rinka jaddada alwala a ko da yaushe. Shine ya ce hatta ya kuruja naqiyan min zunubi, har sai ya zama dukkan laifukansa gaba ɗaya sun tafi lokacin da ya yi wannan alwalan. To wannan yana nuna mana a sai kenan idan kai alwala ka tafiyar da dukkan laifuffukanka. Hakanan in kuma misali ka je ka aikata wani abun da bai kamata ba, ka zo ka sake ka yi alwala, nan ma ka sake ainihin tafiyar da wannan laifuffuka. Amma ana so ne, ba wai hakan yana nuna mana cewa mutum ya rinka mai yin alwala, ya je ya aikata wani abun da bai kamata ba, ya zo ya yi alwala ya ce ai zan kankare su. A'a, misali abun da ne kai ba tare da niyya ba, domin ɗan adam ajizi ne, zai iya aikata wani abu ko da a cikin ɓacin rai ko a wani yanayi da zai jawo maka ka aikata wani laifi.
Ka yi kuskure a bisa kuskure, in ka yi alwala, to wannan laifukan duka za su gushe. Don haka sai mu yi ƙoƙari wajen ainihin tabbatuwa akan alwala a koda yaushe domin samun waɗannan darajojin. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ainihin muhimmai ko falalan ainihin alwala. Sannan abu na gaba shine ma yanqudu wudu'a, abubuwan da suke warware ita alwala. Me ke ɓata alwala? Bayan mun san cewa ga muhimmancin alwala, to me yake ɓata ta? Abu na farko ya ce, kullu ma yakhruju min ahadil makhrajaini, dukkan wani abun da yake fita daga ɗaya biyun mafitan nan, wato mafita ta al'auran mutum ko duburansa, abun da yake fita ta auransa ko kuma ta duburansa. So duk wani abun da ya fita a wannan yana ainihin mai warware alwala ko yana karya alwala. Shine ya ba mu misali, ya ce kalbaul. Amma ya ce me? Kalbaul, kaman fitsari. Kaman fitsari, mun sani fitsari yana fitowa ta gaba. Shi a duk lokacin da mutum ya yi fitsari, to alwalansa ta warware. Dole sai ya je ya yi tsarki, ya sake alwala. Don haka a sai kenan alwala na warware, fitsari na warware alwala. Abu na biyu ya ce wal ga'id, shi ma bayan gida yana warware alwala. Duk lokacin da mutum ya yi bayan gida, ya je biya buƙatarsa, to ya yi alwala, domin wancan alwalan ta warware. Shi ya sa muke cewa, kamar yadda muka yi magana a baya, don samun muhimmanci waɗannan falala na alwala, idan ka yi fitsari ko bayan gida, to idan ka yi tsarki, ko da ba lokaci ne na sallah ba ko wata ibada, to ka gudanar da alwala, ka yi alwala wannan lokacin, ka tafi da alwalanka, shi ya fi. Sai ya ce mana warrihu, da kuma iska, bi ma'ana iska dai mun sani yana fita ta dubura, shi ma yana warware alwala. Wal mazi, da kuma maziyi, shi ma yana karya alwala. Maziyi shi ne ainihin wani ruwa fari da yake fitowa ta gaban mutum a yayin da mutum ya yi sha'awa. Ma'ana sha'awa ƙarama tana jawo irin wannan ainihin ruwan da ake kira maziyi, shi ma yana ainihin warware alwala. Duk lokacin da mutum ya ga wannan, ya yi sha'awa ko ya yi tunani na sha'awa ta fito masa, to ya kamata ya je ya sake alwala. Haka nan walwadiyu, shi ma wadi yana warware alwala. Wadi shi ne wanda in mutum ya yi fitsari, shi kuma wani farin ruwa yana biyowa daga bayan fitsarinsa ya fita, shi ma yana warware alwala. قال الله سبحانه وتعالى: أو جاء أحد منكم من الغائط. Wannan ya kawo mana a cikin Alƙur'ani cewa idan ɗayanku ya zo, idan ɗaya daga cikinku ya zo da ma'ana bayan gida, to ana son me? Ya yi tsarki. Hujja ce ta cewa in kai mai fitsari ko bayan gida, kai tsarki. Haka nan li ƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, domin faɗinsa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce, la yaqbalu Allahu salata ahadikum iza ahdasa hatta yatawadda. Yace ba a karɓan sallan ɗayanku, ma'ana ba za a karɓi sallan ɗayanku ba idan yayi hadasi, ma'ana idan yayi bayan gida ko yayi fitsari, to ba za a karɓi, ko yayi ainihin iska duka, ba za a karɓi mai sallansa ba har sai ya yi mai alwala. Wannan duka ana kafa maka hujja ta ɓangarori Ƙur'ani da ainihin hadisi cewa waɗannan ababen suna warware alwala.
Sannan idan suka auku da kai, to sai ka sake alwala, sannan ka gabatar da ainihin ibadarka. Sai kuma abu na gaba da ke warware alwala, suka ce annaumu saƙilun. Annaumu saƙilun, bacci mai nauyi yana warware alwala, wa nawihi, da makamancinsa. Idan mutum ya yi bacci har baccin ya yi nauyi, to alwalansa ta warware. A malamai suna ba da misali cewa bacci mai nauyi shine kamar yadda kake a masallaci haka, ko kuma kana zaune a ɗaki kana bacci, har mutum ya shigo ya fita, baka san lokacin da ya shigo ba, ballantane lokacin da ya fita. To wannan baccin ya yi nauyi, alwalanka ya warware. Domin akwai baccin da baya warware alwala, amma a nan muna magana ne kawai akan abun da ke warware alwala. Bacci in ka yi shi har wani abu ya kasance baka sani ba, to alwalanka ya warware, sai dai ka sake yin wata alwala. Da ya ce wa nawihi, da makamancinsa, sai ya ce kal igma'i, kaman suma. Haka nan idan mutum wani abu ya kasance da shi ya suma, kuma yana da alwala kafin aukuwan wannan suman, to alwalansa ta warware. Domin a lokacin da ya suman nan komai ma na iya kasancewa. Zai iya yiwuwa ya sake iska, zai iya yiwuwa ya sake bawali, zai iya yiwuwa ya sake ga'it, ko da komin ƙanƙantansa. Saboda wannan lokacin bai san inda yake ba, shi ma kaman baccin ne. Wato suma shi ma yana warware alwala. Don haka a duk lokacin da mutum ya suma, wani abu ya kasance da shi, ya samu suma, to idan ya farfaɗo kar ya ce ai da yana da alwala, to a'a, sai ya sake alwala. Sannan sai ya ce wa sukru, da ainihin maye, wanda ya bugu, wanda ya sha kayan maye, shi ma ya fita daga cikin hankalinsa, to wannan shi ma alwalansa ya karye, domin a wannan lokacin baya cikin hankalinsa, ya sha maye. Maye kuma mun sani, a musamman abubuwan da ake sha na zamani yanzu, yakan juyar da hankalin mutum ya tafi, ya zama na ma bai san me yake yi ba. Wanda za ka gansu da dama, za ga mutum ya zo ya bugu, kan hanya zai tsaya ya tsuguna a fili, ya ce ya ɓuya, ba a ganinsa. Duka wannan yana nuna maka mai cewa ba hankali, hankalin ya fita a wannan lokaci. To a wannan lokaci duk wani abun da ya aikata ba zai iya sani ba. Saboda haka shi yasa aka ce idan mutum ya bugu, to nan ma sai ya sake alwala. Ya ce wal junun, da kuma hauka. Idan mutum ya samu taɓin hankali ko aljani ya buge mutum, to shi ma a wannan lokacin alwalansa ya warware. Idan ya dawo cikin hayyacinsa sai ya sake alwala. Don haka waɗannan ababe, nauyi, bacci, da kuma ainihin suma da maye da ainihin hauka, dukkan waɗannan suna warware alwala. Idan suka auku akan mutum, to ya yi ƙoƙari ya sake alwala in damin yana da alwala. Li hadisi Aliyu sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: al'ainu wika'u sahi, faiza namal ainani istaqlaqal wika'u. Yace faman nama falyatawadda. Yace idanu su ne ainihin maɗaurin dubura. Idanu su ne ainihin maɗaurin dubura. Idan idanu biyun nan suka yi bacci, to wannan ƙullin ya warware, komai ma zai iya kasancewa, zai iya sake iska.
Domin in idanunka biyu, to ba za ka san me kake aikatawa, amma idan kai bacci, to ainihin duburanka zai sake, za ka iya yin sake iska, za ka iya yi baka sani ba. To a wannan lokacin aka ce to alwalanka ya warware. Shine me duk wanda ya bacci kawai hadisin ya ce mutum ya sake alwala. Abu na gaba da ke warware alwala shine al-aklu lahmul ibli, cin ainihin naman raƙumi. An kawo cewa idan mutum ya ci naman raƙumi sai ya sake alwala. Cin naman raƙumi yana warware alwala. Shi ma an kafa hujja da cewa li hadisi Jabir ibn Samurata anna rajula sa'ala nabi sallallahu alaihi wasallam atawadda'u min lu'umil ibli. Wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zan yi alwala domin cin raƙumi? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, eh, za ka yi sake alwala saboda cin naman raƙumin da ka yi. To cewa wannan yake nuna mana cewa cin naman raƙumi shi ma yana warware ainihin alwala. Don haka duk lokacin da mutum ya ci naman raƙumi to alwalansa warware, sai ya sake alwala. Duk da yake mu a nan ma ba cin naman raƙumi ake yi ba, amma yakan iya kasancewa wani lokaci ka ci shi yakan warware alwala. Don haka in ya auku sai mutum ya sake alwala. Abu na gaba shine da ke warware alwala, masul farj, shafan farji. Ya ce kazzakari, kaman ainihin azzakari, mutum ya taɓa azzakarinsa yayin da yake da alwala, to alwalansa ya warware. Ya ce bi baɗinil kafi, a cikin tafin hannu ne, au bi baɗinil asabi, a cikin tafin hannunsa ko kuma bayan tafin hannunsa, ma'ana ta gaban hannunsa ko ta bayan hannunsa ya taɓa azzakarinsa, to alwalansa ya warware, in dai ba da shamaki ba, ba a kan wani abu ba, haka kawai ya sa hannu ya taɓa azzakarinsa ta cikin hannunsa ko ta bayan hannunsa, to wannan ya warware masa alwala, sai ya sake alwala. Ya ƙara da cewa, mai littafi ya ƙara da cewa, au bi baɗinil asabi au bi jambaihima, ko kuma da gefen hannu, in ya taɓa ko ta ina da ya taɓa da hannunsa, to alwalansa ya warware. Ya ce walau bi asbu'i za'idin, ko da da ɗan yatsa mai ƙaruwa. Akwai yatsan da take fitowa, akwai wa'ansu wanda ainihin Allah ya halicce su da haka, suna da yatsu shida maimakon biyar. Akwai ƙarin wani ƙaramin yatsa da ke fitowa a gefen ƙaramin yatsa, kama a Hausa suna cewa cindo. To wannan yatsan ita ma in dai har tana motsi, in ta taɓa ainihin ka taɓa zakarinka da ita, to alwala ta warware. Shine ya ce in hassa, idan har tana motsi. Don akwai wacce kaman kusan kawai tana nan ne kawai, amma ko da ma an yi wani abu da ita baya jin wannan abun, baya taɓa jikinsa. Amma wacce take motsi, ma'ana in an ko da ya ji ciwo a kanta yana jin zafi, to ita in ya taɓa ainihin azzakarinsa, to alwalansa ya warware. Shi ma an kafa da wannan hadisi da yake cewa, ya ce li hadisi Basarata bintu Safwan, ya ce anna hasamitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man massa zakarahu falyatawadda. Duk wanda ya taɓa ainihin azzakarinsa to yayi alwala. Ja fil hadisu Umar ibn Shu'aib An abihi an jaddihi radiyallahu anhu. Ayyuma rajulun massa farjahu, massa ko massat farjah, ayyuma rajulun massat farjahu falyatawadda. Duk mutumin da ainihin ya shafi farjinsa, to ya yi alwala. Ya ƙara da cewa wa ayyuma amra'atun massat farjaha falyatawadda. Duk matan da ita ma ta shafi ainihin farjinta, to ta yi alwala. Musamman mata, an yi ƙarin bayani cewa wasu sun ce don ta shafi ainihin farjinta baya warware alwalanta, har sai ta sanya yatsunta ainihin cikin farjinta shine alwalanta ya warware. To waɗannan su ne ababe da suke warware alwala, kaɗan daga cikin abubuwan da suke karya alwala. Don haka akwai abubuwa da yawa da suke warware alwala banda waɗannan, amma su malamai sun yi saɓani a kansu. Wasu su ce a'a, ba sa warware alwala, wasu kuma suke tana warware alwala. Amma dai waɗannan su ne ainihin muhimmai wanda mun sani cewa waɗannan suna warware alwala. Waɗanda muka lissafo a baya, musamman fitsari, bayan gida, da mazi, da wadi, da bacci mai nauyi, a dukkansu waɗannan suna karya alwala. Duk lokacin da suka tabbata ga mutum, to ya sake alwala. Saboda haka waɗannan ne ainihin abubuwan da na kawo akan ainihin abun da ke karya alwala. Za mu tsaya nan insha Allah, sai mu yi ƙoƙari a mu rinka yin alwala domin samun ainihin falalan alwala. Abun da na faɗa, wanda na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda na yi kuskure a kan shi kuma Allah ya.